أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في العباده والخلق والتقدير، واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ رساله ربه وهدى الناس الى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب الغدو والآصال. اما بعد، ايها الاخوه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nufinsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna mana yammacin wannan rana ta Litinin, 1 a watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga mahaifarsa birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 11 a watan uku na miladiya ta 2024 a kalandar albashi, domin ci gaba da karatun tafsirin littafin Allah Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anoninsa da dai gwargwado, wanda kamar yadda darasinmu ya gabata a jiya cewa mun fara darasi ta kan farkon sura ta shida, Suratul An'am, wanda cikin abin da muka tattauna a darasin da ya gabata mun tattauna waɗansu sashi na rassan wannan sura da waɗansu daga cikin abubuwan da ta ƙunsa, wanda darasinmu na jiya gabaki ɗaya tafi akan wannan lokaci ba tare da waɗannan rassa ko bayanai sun ƙare ba, wanda yau za mu haƙura kai tsaye mu tafi wato cikin wannan sura da darasin tafsirin ta gabaki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Na'am, Suratul An'am sura ce makkiya mai ayoyi 165, wanda ta fara da jawabi kamar haka: ba da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Muka ce Suratul An'am, kamar yadda ya gabata a darussan jiya, ruwaya Imamu Tabarani ta Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ma yana cewa: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نزلت علي سورة الأنعام جملة واحدة، وشيعها 70,000 من الملائكة، لهم زجل بالتسبيح والتحميد. وسميت بالأنعام لذكر لفظ الأنعام فيها ست مرات. نزلت بمكة ليلا.
Cewa wannan sura, kamar yadda waccan ruwaya ta Imamu Tabarani daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan sura ta sauka ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, jumlatan wahida, tare da mala'iku 70,000 da suke mata rakiya, suka rufo mata baya tare da mala'ika Jibril, wanda cikin tahowarsu suna tasbihi da tahmidi. An kira wannan sura da Suratul An'am saboda ambatan wato dabbobin gida, wato da ta zo a wurare guda huɗu ko ma guda shida. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe jawabin wannan sura da alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ma'ana alhamdu الثناء باللسان على المحمود بصفات الكمال والجلال, cewa kyakkyawan yabo ne da harshe ga abin yabo mai kyawawan sifofi na jamala da ɗaukaka. Shine abin da al'allama Mustapha Al'adawi a cikin tafsirinsa At-Tashilu li Ta'wil Tanzil, wanda yake tafiyar da tafsirinsa ta hanyar tambayoyi da ansa, ya ce: Waddih ma'ana qauluhu ta'ala alhamdulillahi. Ya ce bayyana ma'anar faɗar Ubangiji alhamdulillahi. Ya ce jawab, ansa: قال بعض العلماء معناه الحمد الكامل لله عز وجل وحده لا شريك له. Ce waɗansu daga cikin malamai suka ce ma'anar wannan alhamdul kamilu, cikakken yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lahu. Ya ce wa zalika la'anna shakhsa qad yahmidu shakhsan ala ma'rufin sana'ahu ma'ahu. Ya ce yadda al'amarin yake, kamar yadda mutum zai iya godewa wani mutum ɗan uwansa a bisa wani ma'arufi ko alkhairi da ya aikata masa. Sai ya ce lakinnal mahmudu ala kulli ahwali wa fi kulli awqat hamdan kamilan da'iman huwa Allahu wahdahu la sharika lahu. Ya ce sai dai al-mahmudu, abun godiya, cikakkiyar godiya a kowane hali, ya ce a kowane lokuta, cikakkiyar godiya kuma madawwamiya ba mai yankewa ba, ita ce godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan shine ma'anar alhamdulillahi a wajen waɗansu malamai. Ya ce waɗansu daga cikin ahlul ilm suka ce inna ma'ana qulu alhamdulillahi, wa qala al-akharun inna al-ma'ana akhlisul hamda wa shukra lillahi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ai ma'ana da Ubangiji a nan subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi, ma'ana kamar akwai mahzufi, abin da aka shafe da aka ƙaddara. Ubangiji yana cewa bayinsa kulu, ku ce alhamdulillahi, saboda ɗimbin ni'imomi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa daban-daban, ba yadda bayi za su san shi ko su gode masa ko su yi masa cikakken yabo da godiya da jinjina yadda ya dace in ba shi ne ya sanar da su da yadda za su yi hakan ba. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son yabo da jinjina da yawaita godiya gare shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gode wa kansa da kansa, kuma ya umarci bayansa su gode masa. Don haka waɗansu malamai suka ce ai ma'ana alhamdulillahi ita ce ma'ana kulu, ku ce alhamdulillahi. Waɗansu kuma suka ce ai ma'ana akhlisul hamda wa shukra lillahi, ku tsarkake kyakkyawan godiya ko kyakkyawar godiya da kyakkyawan yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa haza qala Tabari Fi ma'ana zalika ya'ani ta'ala dhikruhu bi qawlihi alhamdulillahi, ay alhamdul kamili lillahi wahdahu la sharika lah. Ya ce wannan shine abin da Imamu Tabari yake cewa ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa ku ce alhamdulillahi, ai alhamdul kamili, cikakkiyar godiya da cikakken yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, duna jami'al andad, koma bayan dukkan waɗansu abubuwa da masu shirka suka jingina, suka yi masa kini da su, ko suka yi masa kishiya da su, ko suka kafirce wa Allah, suke bautar waɗansu abubuwa ababen bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma'ana cikin wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bi annahu almustahiqqu lil hamdi kulli, cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta da dukkan yabo da godiya. Idan aka ce yabo da godiya ga Ubangiji, shine alwasfu, cikakkiyar sifa wacce take ɗauke da jalala da jamala da kamala da kuma kyakkyawan yabo gare shi subhanahu wa ta'ala. Cikin wannan ma'ana Ubangiji yana umartar bayinsa su gode masa da ya ce alhamdulillahi, ka annama ƙala kulu alhamdulillahi, kamar Ubangiji yana cewa ku ce alhamdulillahi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci kuma dalilan da suka sa ya cancanci yabo da godiya da jinjina fiye da kowa da komai. Duk wani wanda za a yaba ko a yi wa godiya, yabo da godiyar da za a yi masa ba ta kai yabo da godiya irin wacce za a yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Dalili ga bambanci nan daga cikin abin da za mu gane, mu gane cewa Ubangiji bai da kini ko makamanci ko aboki ko mai ayyuka irin nasa, cewa cikin abin da ya cancanci yabo, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalin bayinsa da abin da suke gani suke rayuwa a tsakaninsa. Ya ce allazi khalaqa samawati wal ard waja'ala adh-dhulumati wan nur, cewa shine allazi khalaqa samawati wal ard. Allazi khalaqa samawati wal ard, sai amci waɗansu jimloli guda biyu waɗanda suka cancanci Ubangiji ya cancanci godiya da wannan. Cikinsu akwai halittar sammai da ƙasai. Wannan sama ɗin da kai mutum, kai ɗan adam, idan ka ɗaga kanka kake ganinta, duk inda za ka rayu ka tafi ka samu kanka a duniya, ba ka da inda za ka ƙurewa wannan rumfa ta samaniyar Ubangiji ba. Haka duk inda za ka yi tafiya, ka yi tattaki, ka je ko ka kai ko ka ƙure a doron ƙasa, ba ka da inda za ka ƙure shimfiɗar wannan ƙasa ta Ubangiji ba. To kana da wanda ya irin wannan halitta koma bayan shi? Kana iya nuna wata halitta ta sama ko ta ƙasa wacce ba ta Allah ba, wacce wani ya yi shi ma ya cancanci irin wannan godiya? Kana da ita kai mutum ko ɗan adam, kana da ita ko akwai ta? Akwai ta a wani gari ko a wata ƙasa? Babu. Kenan shine ya cancanci cikakkiyar ma'ana yabo da godiya. Kuma ya ambaci waɗansu abubuwa da ya sanya cikin wannan sammai wato da ƙasai, cikin wato abin da ya halitta a wannan wuri, ma'ana farfajiyar sama da kuma ƙasa da kuma tsakaninta, ita ce gidan duniya. Ya ce waje ala zulumatu wan nur. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya samar da sammai da ƙasai, ya samar da abin da yake tsakaninsu, shine cikin gidan duniya, da kuma duk halittun da ka gani a duniya, sai kuma ya sanya waɗansu abubuwa guda biyu manya da kullum ana ganinsu suna zuwa suna shuɗewa. Allah ce waje ala zulumatu wan nur, ya sanya ma'ana dufai, wan nur, da kuma haske. Allah ya ambaci zulumat wato da jam'i, amma a haske ya ambace shi Wato da ɗaya az-zulumat, saboda shi duhu ba wai iya duhun dare ba, akwai duhun jahilci, akwai duhun kafirci, akwai duhun son zuciya, akwai duhun da yake rufewa ma'abucin wanda ya fada cikin wannan duhun ya gaza gane komai, ya tabbata cikin wannan duhu ko har sai lokacin da Allah ya fitar da shi. Don haka duffai suna da yawa, akwai duffai na shirka, akwai na kafirci, akwai na fasikanci, akwai na zalunci, akwai na kaza kaza. Bayan duhun dare duk waɗannan duffai ne. Amma annur, bayan haske na wayar gari ko haske na wata, sai Ubangiji ya sanya wani haske guda ɗaya, shine wato haske na shiriya. Shi hasken shiriya haske ne guda ɗaya, hasken littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya sanya waɗannan wato al'aqwal anasir, waɗannan manyan abubuwa wanda suke maimaituwa a rayuwa ko da yaushe ɗan adam yake ganin su. Yana ganin duhu in dare ya yi, yana ganin haske idan aka wayi gari. A duk cikin rayuwa gaba ɗaya, ko rayuwar da ɗan adam yake a doron duniya, duk inda ya samu kansa, wanda ya wannan shine almustahiqqu lil hamdi wassana, shine ya cancanci cikakken yabo da cikakken godiya koma bayansa. Amma tare da waɗannan dalilai da waɗannan hujjoji da suka gabata, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala tare da haka sai ce thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Tare da waɗannan hujjoji da waɗannan dalilai da wannan wato halitta da Allah ya yi ta sama ta ƙasa, ga sama nan ta rufe kowa da kowa, ga ƙasa nan ta kowa da kowa yana rayuwa a kanta, ga dare yana zuwa kowa yana ganin duhunsa, ga ana wayar gari rana ta fito kowa yana ganin haskenta, ba kuma wanda zai iya karewa wani ita. In rana ta fito ba wanda zai sa tafin hannunsa ya kare ta. Tare da haka amma Ubangiji ya ce thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai gashi waɗanda suka kafirce wa Ubangiji daga cikin mutane, bi rabbihim ya'diluna, suna daidaita wannan mahalicci nasu da waɗansu abubuwan halitta a wajen halitta. Bi rabbihim ya'dilun, suna daidaita Allah wajen bauta. Ay yusawuna Allah subhanahu wa ta'ala bi khalqihi, suna daidaita Allah da halittunsa. Yamiluna an tauhidi ila shirki, suna karkata gabarin tauhidi zuwa ga shirka. Yanharifuna an ibadatillahi ila shirki bihi, suna karkacewa gabarin ibadar Allah zuwa ga shirka da shi, da haɗa ta shi da wani abun bauta, wanda wannan babban abin ƙi ne ko abin fushi wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sanda Ubangiji zai halicci ɗan adam ga baki ɗaya duniya farkonta da ƙarshe, tun daga halittar ɗan adam na farko Adamu alaihi salam har ƙarshen halitta ta ɗan adam, ba iya ɗan adam ba, ka haɗa da aljannu, ka haɗa da dabbobi, ka haɗa da ƙwari, ka haɗa da tsirrai da ciyayi da bishiyoyi da sauransu. Dukkan wannan halitta babu wanda Ubangiji ya nemi taimako ko agajin wani cikin samar da shi ko halitta shi. Don haka akwai wato tawaye da kangarewa ƙwarai da gaske ga wanda yake bauta wa wani Allah ko yake shirka da Allah. Allah ya halicce ka kuma ya faɗa maka manufar halittar, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ce dalilin da yasa ya halicce ka gashi nan shine dan ka bauta masa. Bautan nan ba wai dan in ka yi ta Allah zai ƙaru da wani abu ba, ko in ka ƙiyinta Allah zai ragu da wani abu. Allah ghaniyun ne an khalqi, Allah bai da wata buƙata kowace iri wajen bayinsa. Ba abin da Allah bayi za su yi a wajen Allah na ƙaruwa su ƙara shi, ko na raguwa su rage shi, babu. Subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ghaniyun ne, mawadaci ne ga barin dukkan halitta, baya buƙatar wani abu wajen wani ɗan adam da cewa yana buƙatarsa. Amma dai ba yin halitta, Ubangiji ya halitta, ya halicci ɗan adam da aljannu, ya watso su a duniya kara zuba ba manufa. Kun san wannan in haka ne babu hikima. Wanda Ubangiji kuma cikin sunayensa akwai Alhakim, ma'ana Ubangiji baya yin abin da ba hikima. Don haka cikin hikimar da Allah ya yi guda biyu ko guda uku. Hikima ta farko, Allah ya halicci duniya, samanta da ƙasanta. Hikima ta biyu, ya halicci ɗan adam da aljannu. Hikima ta uku, sai ya ɗora ku, ku ‘yan adam da aljannu, ya ce ku yi, ita ce ku bauta masa. Wannan su ne hikimomin da Allah ya sa ya halicci duniyan nan, sammanta da ƙasanta da abin da ke tsakaninta, wato shi ne duniya. Amma abin mamaki, sai aka samu cikin 'yan adam ɗin nan wanda Allah ne ya yi su, suka koma suna bauta wanda ba shi ne ya yi su ba, ma'ana ba Allah ba. Allah shi ya yi su, ya arzuta su, suka koma suna mayar da arzikin da numfashin da iskar da suke shaƙa ta duniya, suke ganin kaman cewa ma wani ne ya ba su ba Allah ba, ko fawarsu ce ko ƙarfinsu ko isassu ita ce ta sama musu wato arzikin da yake hannunsu ko abincin da yake hannunsu, suka manta da Allah. Wannan ba ƙaramin tawaye ba ne ga Ubangiji. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daɗa jawo hankalin ɗan adam ta hanyar a nuna maka kai mutum ɗin nan, kai ɗan adam ɗin nan da kake alfahari, kake ƙafafa, kake jiji da kai, kake taka ƙasa ɗaiɗaya, kake tafiya kana shan ƙanshi, kana jin kai wata tsiya ne, ga fa abin da Allah ya halicce ka da shi, don ka gane a matakinka kai fa ba komai ba ne, kuma za ka ƙare a ba komai ba. Ubangiji ya ce huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamma. Ubangiji ya ce huwallazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, ma'ana alkhalqu huwa allazi awjadakum min al-adam ila al-wujud, shine wanda ya samar da ku daga babu, da ba ku ba dalilin ku, ya samar da ku ya mayar da ku akwai. Kowane ɗan adam in ya tsaya a ƙwaƙwalwarsa sai iya gaya wa kansa haka. Za ka iya gaya wa kanka, ka lissafa shekarunka yanzu nawa a duniya, sai ka lissafa shekara 200 baya kana ina, ƙila kakarka ma ba ta nan. Kaga da kai babu kai, ba dalilinka, kai babu ne, sai Allah ya mai da kai akwai, shi ne ya yi ka, babu nan ya samar da kai ka zama akwai, kuma ya mai da kai akwai. Da ya tashi halitta ka, asalin halittarka, don ka kalli asalinka, ka kalli waye kai, sai ya ce huwallazi khalaqakum, shi ne wanda ya halicce ku. Ma'ana halitta ta farko, Adamu alaihi salam, Allah ya halicce shi, ya ce min tinin, daga turɓaya, daga laka, ba da gold aka yi ka ba, ba da zinariya aka yi ka ba, ba da wato wani abu mai tsada aka yi ka ba, ba da diamond aka yi ka ba. Asalin halittarka ƙasa ce, turɓaya ce, yashi ne, shi ne asalin samuwarka, shi ne Adamu alaihi salam. Daga nan kuma halittarka ta ci gaba da samuwa ta hanyar wato har yau ba gold ba, ba zinare ba, ba diamond ba, ba azurfa ba, ta ci gaba da samuwa ta hanyar me? Ta hanyar ɗigon maniyi. Har yau in ka kalli wannan sai ka ga asalin samuwarka laka ne. Ci gaban halittarka har inda ka zo yanzu kake ganin kanka wani wato wulaƙancaccen ruwa ne, ba zinare ba ne, ba gold ba ne, ba azurfa ba ne, ba diamond ba ne, Ba wani abu ba ne mai tsada da za a ɗaga a ga ƙyallinsa ya cika ido, amma sai Allah ya maka ƙima, ya fifita ka cikin sauran halittun da ba kai ba. Allah ya halittu daban-daban ban da kai ɗan adam, ya yi aljannu, ya yi dabbobi da sauran halittu, da wanda ka gani da wanda ba gani ba, da wanda ka ji labarinsa da sunansa, da wanda ma baka ji labarinsa ba ko sunansa, da wanda yake rayuwa a doron ƙasa, da wanda yake rayuwa a cikin ruwa, da wanda yake rayuwa ma a ƙarƙashin ƙasa. Da halitta ne ta Allah, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki kai mutum sai ya karrama ka, ya ce walaƙad karramna bani Adam. Allah ya ce mun karrama bani Adam, ɗan Adam. A nan kowane irin mutum ne a asalin halittar ka, tun asalin ƙirarka sai ya bambanta ka ta fuskar tsari da kyau, ya bambanta ka da sauran halitta. Ya ce laƙad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Allah ce tabbas haƙiƙa mu Rabbul Izzati mun halicci ɗan adam cikin kyakkyawar sura, cikin kyakkyawan yanayi. Da Allah yana nufin munana kyan halittar ɗan adam, da aka yi ka mutum sai a yi maka ƙaho irin na sa. Idan aka yi maka ƙaho, kaga in baka fito da ƙahon nan ba hula aka kalle ka, kana da kyau. In ka sa hula fa, in ka sa rawani fa, kan gwanki mai rangongon kenan. Ka gani, in aka yi maka jela fa, kaga ya za a yi gurin sa wando ku ta kokuwa, jela a fidda ita waje ko ita ma ta shiga wandon. Ka gani ɗin nan ne ba za ka yi kyau ba. Amma sai Allah duk bai yi maka abin da ya ɓata ka ba, ba a yi maka kunne irin na saniya ba, ya yi tsawo zaro-zaro, ba a yi maka idanu a tsakarka ba, ba a yi maka idanu a ƙeye ba kake tafiya ta ar kake danna ribas. Aka yi maka ido a wurin da ya dace, aka yi maka hannu, aka yi wa hannuwanka irin aikin da za su yi maka, su ɗauko kaza, su riƙe kaza, su kama kaza, su saki kaza. Shine aikin hannu. Ƙafa kuma aka yi ta, aka yi mata ita ma irin nata fasali da irin nata aiki, shine ta yi tafiya. Ita ƙafa duk abin da za ka ɗauka ba da ƙafa za ka ɗauka ba, da ita ƙafa aikinta ta yi tafiya ta je inda kake so. Haka sauran gabanka. Aka yi maka kunne don ka ji abin da ake son ka ji da shi, aka yi maka baki don ka yi magana da shi. Cikin bakin nan ba a yi shi ya zamanto a ƙeƙashe ba, ta hanyar da ka fara magana ya bushe ka sarƙe. Sai aka yi masa wani, wato aka sa masa wani ruwa, shine aka sa masa wani yawu, ta yadda bai cika bakinka ba ta yadda zai hana ka iya magana, bai zama kaɗan ba ta yadda wuyanka zai iya shaƙewa. Sannan kuma aka sa masa wani taste, ba a yi shi da zaƙi ba, ba a yi shi da ɗaci ba, ba a yi shi da gishiri ba, ba a yi shi da bauri ba. Saboda mai yawun baki shi aka yi masa irin nasa taste daban. Idan aka ce ya ɗanɗanon yawun bakinka yake a matsayinka na mai lafiya, ba na mai zazzaɓi ba. Mai zazzaɓi na ka ji ya ce baki na ɗaci yake, to wannan larura ce, ba shi ake magana ba. Kana lafiya, ya kake jin taste ɗin bakinka? Yawun bakinka me da shi? Zaƙi ne da shi ko ɗaci ko bauri ko tsami? Eh, babu ko ɗaya. To wani irin taste ne da shi? Shi salaf shi ne taste ɗinsa, sunansa salaf da Hausa. Saboda me aka yi shi haka? Saboda duk wani taste da ya zo wanda ba irinsa ba da ake son ka ɗanɗana wani abu, in ka sa a baki zai gaya maka. In zaƙi ne sai ya gaya maka, in tsami ne, in gishiri, in yaji, in meye sai ya gaya maka, in gauta ne sai ya gaya maka, in afil ne sai ya gaya maka me ka ci, in ayaba ce ya gaya maka, in gwanda ce ya gaya maka, ka gane bakinka ya gaya maka taste ɗin abin da ka ci. To da za ka ɗauko yalo ko ɗata ko gauta ka ce kana son ka ji taste ɗinsa, sai ka goga a ɗuwawunka, sai ka ce me zai gaya maka? Eh, to eh, yaji za ka ji ko ɗaci? Saboda me? Shi ɗuwawunka ba a jikinka yake ba.
Idan ba a nan ba ne za ka ji wannan saƙon, ba nan wannan shi ba aikinsa ba ne nan, wato ka ji wannan saƙon, sai ka kai inda za ka ji saƙon. In magana ce, kunnenka za ka sa ka ji ta. Duk wanda ya maka wannan halitta, ya tsara ka, yi maka komai, sannan da ya ce ka bauta masa, ba don ya ƙaru ba, don kai ya ƙare ka da ibadar. Amma shi yasa kuma Allah ya gaya maka da abin da ya halicce ka, kuma ya fifita ka, yi maka karamci. Sannan ga abin da ya halicce ka, sannan da ya halicce ka sai ya sa maka wani alƙadari, wani lokaci, lokacin samuwarka da rayuwarka duniya da ƙarewar rayuwarka ta duniya da rayuwar kabari da kuma rayuwar lahira. Sannan ita kanta wannan duniya, wato sai mata farko, ya yi mata wato ƙarshe. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, subhanahu wa ta'ala, thumma qada ajalan, da ya halicce ka, thumma qada ajalan, sai ya sanya maka wani ajali, wani lokaci. Ya sanya maka wani ajali, wani lokaci, shine lokacin da za a haife ka, tun kasancewarka cikin mahaifiya har haihuwa, har zamanka wannan duniya, har komawarka ga mahalicci. Akwai wato ranan zuwa da ranan ƙarshe iyakantacciya. Ita kanta duniyar da ka zo ka rayu a cikinta tana da nata ajali, da kai da duniyar. Allah ya ce muku thumma qada ajalan, sai ya ce wa ajalun musamman inda. Allah ya sanya wani lokaci iyakantacce gare ku, ya sanya wani lokaci abin ambato a wajensa, ƙarewar rayuwar duniyar gabaki ɗaya, wanda ba wanda ya san ranar ko lokaci sai shi subhanahu wa ta'ala. Har yau Ubangiji kuma sai ya daɗa jawo hankalin kangararru, ya ce thumma antum tamtarun. Tare da haka sai gashi tamtarun, kuna shakka, ma'ana masu jayayya da samuwar Ubangiji ko cancantar a bauta masa, suna shakka, suna kokwanto da ma akwai wanda ma su ba su yadda akwai Allah ba, ba su yadda ma cewa akwai wani abun bauta da ake kira Allah ba ko mahaliccin duniya. Su a wajensu duniyar nan ita ce ta samar da kanta, su suka zo da kansu, su ne suka yi kansu, ma'ana su ne za su ƙarar da kansu. Ba sa jin akwai wani wato Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake wato ma shi ya halicci duniyar. Suna muso da jayayya cikin wato wannan, kuma suna muso da jayayya cikin cewa bayan mutuwa akwai tashi, akwai sakamakon, akwai ranar hisabi, wanda kuma ya yi wannan halitta shi ya cancanta bayi su bauta masa don su samu cikakken sakamako a waccan wato rana ko a wancan wato rana ta hisabi wanda su suke shakkata ma. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce me?
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa Allahu, shine ai Allahu wanda yake mai wannan suna, wanda babu mai wannan suna duk duniya sama da ƙasa sai shi. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shine rabbus samawati wal ard, ay khaliquhuma wa mujiduhuma min al adami ila al wujud. Shine wanda ya samar da halittar sammai da ƙasai daga babu zuwa akwai. Shine kuma Allahu wanda yake shine ya umarni a bauta masa. Sannan yana da sunaye cewa shine Rabbu, shine Khaliqu, shine Ma'budu bi haqq, Shine kuma wanda ba shi da wani mai suna makamancin irin nasa. Babu wani mai suna wanda ake kira wato Allahu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne Allahu, wanda shi ne yake Allahu fis samawati, wanda shi ne abun bautawa a cikin sammai gaba ɗaya a wajen mala'iku. Don halittar da take sama ba su da abun bauta sai Allah. Wafil ard, haka a ƙasa babu abun bautawa da dacewa da gaskiya da cancanta sai Allah. Kada ka ce a ƙasa babu abun bautawa sai Allah, sai dai ka ce a ƙas babu abun bautawa da dacewa da cancanta da gaskiya sai Allah. In ka ce a ƙas babu abun bautawa sai Allah, ka yi kuskure. Sai dai ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Me to kuskuren ka ce babu abun bautawa sai Allah? Me kuskuren? Akwai ababen bauta da yawa da ake bautawa a ƙas, mutane suke bauta amma ba na gaskiya ba. Wasu saniya suke bautawa, wasu wato gunki suke bautawa, wasu dutse suke bautawa, wasu bishiya suke bautawa, wasu maranda za su yi ko tukunya su gurfana su bauta mata. Duk waɗannan ababen bauta ne amma ba na gaskiya ba, wato na ƙarya wanda waɗansu suke bautawa. Amma abin bautawa da gaskiya da cancanta a ƙas kamar yadda yake haka da sama shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kuma wannan Allah ya alamu sirrakum wa jahrakum. Ubangiji cikin sifofinsa ya san sirrinku, ma'ana abin da kuka asirce ba ku faɗa bayyana zukatanku Allah ya sani, bare kuma abin da kuka bayyana. Idan aka ce abin da yake sirri ma Allah yana sane da shi, ina ga kuma abin da yake wato a cikin wato a bayyane. Shine anan wa huwa Allahu fis samawati. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa da ya zo fassara wannan aya wa huwa Allahu fis samawati, sai ya ce wa huwa Allahu fis samawati ai wa huwa Allahu al-mu'azzamu al-ma'budu. Ya ce shi ne Allah abin girmamawa abin bautawa fis samawati a ƙasa, wa fil ard haka ma a ƙasan dai shi ne abin bautawa subhanahu wa ta'ala da gaskiya, wanda subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na abin bauta shi ne wanda ya halitta ku, ya raya ku, ya samar da ku, ya kuma ce wannan rayuwa ba ta ƙare daga iya wannan rayuwa da za ku yi ta gidan duniya ba. Wannan rayuwa so mun taɓi ce ko rayuwa ce ta gidan gona, ma'ana mutum ya je ya shuka abin da zai shuka ya jira ranar girbi. Duniya ita ce gona fagen shuka, ranar girbi ko wurin girbi shine lahira. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya samar da ku cikin wannan tsarin halitta, shine kuma mai iya tayar da ku bayan mutuwar ku don hisabi da sakamako a bisa abin da kuka aikata na alkhairi ko sharri ko hasana ko sayyi'a. Allah da ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai, haka ƙasa ɗin nan ma kamar ya ce ya halicci sama bakwai, ƙasan nan ita ma bakwai ce. Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan muka koma can cikin suratul Talaq ayar ƙarshe ta 12 za mu ga Ubangiji yana cewa Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawat. Allah ya ce shine ya halicci sammai sai kira su da sab'a guda bakwai, sai ce wa minal ard, haka can ƙasa ma sai ce mithlahunna, Kwatankwacinsu. Nawa kenan? Tara ko 10? Bakwai. Dai ya ce mithlahunna, daidai da su. Sai ina ya ce ya tanazzalul amru bainahunna, yana saukar da doka da umarni da abin da ya kaddara tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ina ne tsakanin saman bakwai da ƙasa bakwai? Shine ina? Shine Ingila ko Amurka? Shine gidan duniya. Ubangiji shine yake aiko da manzo, ya saukar da littafi, ya ce ga yadda za a yi, ya tsara rayuwar da 'yan adam su bi ta ko tsau'an ko karhan. Ubangiji ya ƙaddara wa 'yan adam akwai abin da ya tsara musu, ya ce a bisa ɗa'a su yi wannan su samu lada, shine imani da ibada ga Allah. Kuma akwai abin da ya ƙaddara karhan, ya ƙaddara shi, ya tsara shi, ko ka yadda ko ka yadda, waccan ibada in ka ga dama ka yi, haka Allah yake so, akwai lada. Idan ka kangare, ka butulce, ka ƙi yi, to akwai abin da yake karhan. Baka isa ka ce ba za ka yi bacci ba, baka isa ka ce ba za ka ji yunwa ba, baka isa ka ce ba za ka gaji ba, baka isa ka ce in ka rayu ba za ka tsufa ba, baka isa ka ce ba za ka mutu ba, baka isa ka ce ranka ba zai ɓaci ba wata ran. Ko da akwai wanda ya zai iya cewa waɗannan abubuwan ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin bacci, ya fi ƙarfin ya ji yunwa, ya fi ƙarfin ya tsufa, ya fi ƙarfin ya mutu. Akwai wanda ya cike ya isa ya ce ya hana kansa waɗannan abubuwa? Bai isa ba. Kaga a nan karhan, tilas, can baka ba Allah a ɗa'a ba, nan kuma abin da Allah ya ƙaddara a rayuwarka, ko ka so ko baka so ba, haka za ka yi su, haka za ka tashi a guje, cikinka ya murɗa, ka tafi taroso, ko kana so ko baka so, ko ka shirya ko baka shirya ba. A nan karhan ne, ko da kana so, ko min girmanka ko rashin girmanka, ko da sanka ko ba da sanka ba. Don haka kaga ashe Allah sai ya sanya ayyukan da'a, sai ya sa shi ya baka zaɓi. Kai a bisa zaɓi akwai lada, in baka yi ba kuma akwai abin da Allah ya ƙaddara, wanda ya ƙaddara cikin wannan duniya da ya ce tanazzalul amru bainahunna. Allah yana saukar da umarni tsakanin sammai ɗin nan bakwai da ƙasai, shine gidan duniya. Sai Ubangiji ya ce li ta'lamu, dan ku yi ilimi, dan ku san me ilimin me a mataki ku sani annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iyawa ne a dukkan komai. Babu abin da ke gagarar Allah sai abin da Allah bai kaddara yiwuwarsa ba ko bai sunnanta wa kansa yinsa ba. Abin da Allah kuma bai sunnanta wa kansa yin wannan ba, ba wai dan ba zai yiwu ba ne, bai sunnanta shi ba, bai kaddara yin haka ba. Kai kuma a nan ɗan adam, idan ka ce ka roƙi Allah ya maka wannan, mai sunan roƙonka ko addu'arka a nan kenan? Sunanta me? Ta'addanci. Ita ce ta'addanci na haƙiƙa. Misali, shekarar ka 70 ko 80, sai ka ɗaga hannu ka ce, "Allah, a maida ni ɗan shekara 15." Allah ba zai iya mai da kai ba? Zai iya, amma bai sunnanta haka ba. Kuma wannan addu'ar da kai sunanta ta'addanci. Ko kai ma ka ɗaga hannu ka ce, "Allah, ni ma annabtar da ni," ka yi ƙaton rawani, ɗauko ƙaton carbi da darduma, kana shafa kan mutane, kana sa musu albarka, kai ma annabin zamaninka ne. Allah bai shar'anta wannan ba. Bai da ya ce annallaha ala kulli shay'in qadir, amma akwai abin da bai sunnanta ba, bai shar'anta ba. Kuma ta'addanci ne kai ka ce a roƙi ka roƙi wannan ko a yi maka wannan. Amma tare da haka ka san ala kulli shay'in ne qadir. Shay'un a nan nakira ce, annakiratu fi siyaqi tufidul umum. Komai ma shi Allah mai iko ne da iyawa akai. Sai Allah ce ka san wannan na farko, ka san girman ƙudurar Allah kenan. In ka san girman ƙudurar Allah, za ka gane ƙudurar Allah tana da iyaka ko ba ta da. Tana da iyaka ƙudurar Allah ko ba ta da? Ba ta da iyaka. Sai kuma ka gane wa annallaha, na biyu, ka gane wa annallaha qad ahata bi kulli shay'in ilma.
Ka sani sanin Allah ya kewaye dukkan komai, ba wai sanin Allah ya sha bamban da saninka. Allah ya sifanta kansa da al'alimu, masani. Dan kai ɗan adam an kira ka masani, irin naka sani daban da irin na Allah. Wa fauqa kulli zai ilmin alim, har inda sani ya tike ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya alamu dabibu namlati sauda fi sakhrati samma fi lailati zalma. Ubangiji ya sani, yana gani, yana da sanin tafiyar baƙar tururuwa akan baƙin falalan dutse a cikin baƙin duhun dare. Ka ƙaddara akwai wani ƙaton dutse, ga dare ga duhu, sai ka zo jikinsa ka shimfiɗa katifa, ka sa wato fulanka, ka jingina ƙayyaka jikin dutsen, sai tururuwa baƙa ta hau dutsen tana tafiya daga can sama, ba taɓa jikinka ba, za ka ji tafiyarta? Ka san tana tafiya, kai baka sani ba nan da ƙaton kanka kamar jakin Kano, amma baka sani ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana ganinta, ya sani, yana jin tafiyarta. Kaga ganinka da jinka, kai naka yana da ƙaidi, na Allah bai da ƙaidi. Ka gani, shi yasa da ya ce laisa ka mislihi shay'un, sai ya ce me? Wa huwa sami'ul basir. Ba wani abu da zaka sifanta Ubangiji a kama da shi. Sannan kuma sai sifanta kansa da wasu sifofi wanda kai ma ɗan adam kana da su. Ya ce wa huwa sami'u, kuma ya ce albasir, ya ce shi mai ji ne mai gani. Kai jinka yana da ƙaidi, ba ko ina kake ji ba. Ran muna cikin masallaci, ba nesa ba, wajen masallaci ba ma jin abin da ake yi. Muna cikin masallaci nan, wajen masallaci kan titi ba ma ganin masu wucewa. Kaga jinmu da ganinmu yana da ƙaidi, amma ji da gani na Allah ba shi da ƙaidi. Amma Allah ya sifanta kansa da as-sami'u da al-basir. Sai ka sifanta Allah da wannan sifa ba tare da ka kore ta ba ko ka kamanta ta da irin taka ko ta wani halitta. Ka sifan ya ce sami'u ne, ka yadda shi sami'u ne, basiru ne, ka yadda basiru ne, ba amma ba sam irin naka ba ko basaru irin naka. Kar ka zo tafsiri kai tawili. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir, ka ce ba wani abu da ya kama da shi, shi wa huwa sami'ul basiru, shi mai ji ne ba da ji ba, mai gani ne ba da gani ba. Gudun kar ka faɗa haɗari sai ka faɗa haɗari. Wai kai kar ka ce Allah mai ji ne, ka ce ka sifanta Allah da mutum, ko ka ce Allah mai gani ne, ka sifanta Allah da mutum. Sai kuma sai ka kore, ya ce shi sami'u ne, sai ka ce mai ji ne ba da ji ba. To ba da ji ba kuma ya ce yana ji da me? Kai bayani a nan. In an ɗaure ka kai bayani, ya za ka kwance kanka? Zai wuya. Ka ce mai gani ne ba da gani ba, to da me kenan? Sai ka yi bayani da in ba da gani ba da me kenan? A'a, jin ba irin naka ba, ganin ba irin naka ba, yayi ka baka sani ba, amma ya faɗa, ya sifanta kansa da wannan, ka ambaci wannan, ka tabbatar, ka tsaya iya haka. Zancen ya yake kama yake, bai yi kama da naka ba, bai yi kama da na kowa ba, amma ya ce yana da shi, ka yadda yana da shi, sai ka wuce. Haka salafus salih, haka sahabbai suka tafi da irin waɗannan ayoyi da waɗannan sifofi, ba sa korewa, ba sa kamantawa da na wani halitta. Sai ya zama cewa ka kuɓuta, ka haɗu da Allah lami lafiya. Allah, ka sifanta da kaza, na ambace ka da kaza ɗin nan, ya yake? Tun da baka sanar da ni ba, ban san ya yake ba, amma ka ce kana da shi, na yadda kana da shi, baka kore ba, baka kamanta ba. Shine abin da ya kamata ka yi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya, subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard, sai ya ce ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shine ya'lamu sirrakum, ya san sirrinku, ma'ana abin da kuka asurta ko kuka yi a ɓoye ko kuka ƙudire a cikin wato zukatanku. Idan muka kalli waɗannan ayoyi da muka karanta, sai mu ga abubuwa na shiriya a cikinsu kamar guda uku ko huɗu ko ma biyar. Na farko, abu na farko wanda Muka yi wato dogon bayani ta kansa, shine wajabcin me? Wajabcin me? Wajabcin godiya? Wajabcin godiya kawai a ce alhamdulillahi? Ka ce wajabcin kyakkyawan yabo da godiya madawwami kuma ba mai yankewa ba ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da ya cancance shi, shi Allah ɗin, ba wai kai da abin da wato ka jingina wa Allah ba. Duk abin da za ka yabi Allah, ba za ka kai da abin da Allah ya yabi kansa da shi ba. Don haka shi ne zai koya maka ka yabe shi da yaban da yake bima huwa ahluhu, wanda shi ne ya cancance shi subhanahu wa ta'ala. Sannan baya cancanta wato godiya ba tare da wato abun godiyar ba, ma'ana ko kuma sifofi na godiya ɗin wanda suka cancanta ga Ubangiji, su ne sifa na jamala da jalala da kamala subhanahu wa ta'ala. Sannan muka fahimci abu na uku, ma'ana at-ta'ajjubi min hali su'il makhluqati, min hali man yusawwuna al-makhluqati billahi azza wa jal. Muka ambaci abun mamaki. Waɗannan ayoyi suka nuna mana abun mamakin halin waɗanda suke daidaita mahalicci da abin halitta, wanda suke daidaita Allah da wasu ababen halitta, musamman ta fuskar ibada, su bauta wani Allah ko su girmama shi irin girmamawa ta Allah, ko sifanta shi da sifa irin ta Allah, ko su haɗa bautarsa da ta Allah. Sannan muka fahimci cikin waɗannan ayoyi abin mamakin halin wanda yake ganin girman wato mazahiru ƙudratillahi, girman manya-manyan abin da Allah ya ƙaddara, wanda ɗan adam yake ganinsu, yake rayuwa da su yau da kullum, amma tare da haka ɗan adam ya ga cewa kamar ba zai mutu ba, ko in ya mutu ba za a dawo da shi ba. Manya-manyan abubuwan da Allah ya ƙaddara, domin ayoyin Allah sun kasu kaso biyu. Ayoyin Allah sun kasu kaso biyu. Wanne ne kaso biyun ayoyin Allah? Da wanne da wanne? Ayatul lahil kauniya. Waɗanne ne ayatul lahil kauniya? Wanne ne ayatul lahil kauniya? Ayoyin Allah gashi nan, in ka ɗaga sama, ka ɗaga kai ga sama nan kana gani, aya ce daga ayoyin Allah. Ga ƙasa nan kana gani a shimfiɗe, aya ce daga ayoyin Allah. Ga rana an wayi gari ta fito, aya ce daga ayoyin Allah. Ga wata yadda yake fitowa har ya tsaya ya haske ya kammala, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Da kuma sauran dukkan halittu. Ka je wani guri kogi ne, wani guri fako ne, wani guri tsandauri ne, wani guri kwari ne, wani wuri tudu ne, wani guri yashi ne, wani guri laka ce. Duk gashi nan wannan wato za ka ga abubuwa ne da suke nuna ayoyin Allah alkauniya wanda suke cike da sasannin duniya ga baki ɗaya. Za ka yi mamaki inda Alƙur'ani zai dinga yake gaya maka kalar waɗansu duwar watsu. Za ka ga kai a yankin ku ko inda ka rayu, kai inda ka san dutse, ka san dutse a ka gan shi baƙi ko ka gan shi da ɗan fari-fari haka ko toka-toka, amma za ka je inda za ka ga waɗansu manyan duwar watsu ne Allah ya shimfiɗa halittarsa, kai ka ce fanti aka yi musu kamar rigar bafade. Irin wannan irin rigar bafade, an san fentin ta tukala ne ko wace irin kala ne, wani guri ja, wani guri bulu, wani guri kaza. Haka za ka ga duwar watsin zubinsu, sai ka ce fanti aka yi musu, haka Allah ya halicce su. Shi ne Allah ke cewa wa minal jibali jidadun bidun. Kaga irin wannan zaka gansu kala kala ga sunan, amma sai ka je wurin. In baka je ba kai baka sani ba, kuma kana tunani akwai inda zaka je ruwan nan da kake gani a ce kogin Bahar Maliya, Kana ganin kogi, za ka yi tunanin cewa yaya za a samu kuma wuta a cikin kogi? Ya za a samu wuta a cikin kogi? A naka tunanin baka san, sai Ƙur'ani ya gaya maka wannan kogin ƙarƙashinsa, Bahar Maliya, akwai wuta a ƙarƙashinsa. Allah ya ce wal bahrul masjur. Ranar tashin alƙiyama wannan kogi da kuma an maida abin nan ƙasa ta zama lebur flat abu ɗaya, za ka ga cewa wato wannan kogi wato ƙarƙashinsa akwai wuta kenan. Sannan wato muka fahimci abu na biyar cewa girman ilimin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya mamaye kowa da komai da ko'ina. Lokaci yayi, to sai mu tsaya a nan, alhamdulillahi.